Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa masu saurare na, a barka da wannan lokaci. Akwai wani bidiyo da na ga ana ɗan yaɗawa a TikTok da kuma YouTube game da ɗaya daga cikin shahidai, ko mu ce mujahidai na garin Gaza, cewa ya rasu an binne shi a kabari. Na farko an ji ƙarshen almiski a kabarinsa, sannan bayan haka an ga kabarin shi, bayan an buɗe kabarin an ga yana haske, yana haskakawa. To a taƙaice, yaya mahangan irin wannan abin yake a shari'a? Ko da kuwa abin da ya faru gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, su yana da mahanga. Faruwan wani abu wanda yake nuna alama na bayyanan rahama ga mamaci ko azaba, wannan tabbatacce ne. Duka Allah ta'ala yana farar da su ne wasu lokuta ba don kuma sai don wasu lokuta ya zaburar da bayansa, wani lokaci ya tsorata bayansa. So amma ganin wasu alama da yake tare da wani mamaci bayan an binne shi, wannan alama wanda yake nuna alamar rahama tabbatacce ne, alama da take nuna alamar cewa akwai damuwa shi ma tabbatacce ne. Duk wanda ya je nemi littafi mai suna Fatawa As-Sala ta Sheikh Uthaymeen, ya tattauna wata qadiyya ƙarƙashin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi yake cewa kar mutum ya sallama sallah sai ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Na farko, wato ya nemi tsarin Allah daga azabar jahannama. Na biyu, ya nemi tsarin Allah daga azaban kabari. Na uku, ya nemi tsarin Allah daga azabar fitinar rayuwa da mutuwa. Sannan na huɗu, ya nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga fitinar Dajjal. So a taƙaice a nan wajen, abin da nake so ne kuma tambaya nan wajen shine azabar kabari. To a ƙarƙashin wannan littafi sai kawo jawabi game da tabbatuwan azabar kabari da ayoyi da hadisai da suke tabbatuwan cewa akwai azaba a kabari. Ƙarƙashin hujjojin da ya kawo, baya ya kawo hujjojin ayoyi da hadisai, sai ya ce waƙi'i ya tabbatar da haka. Bayan aya da hadisi sun tabbatar da akwai azaban kabari kuma akwai ni'ima a kabari, so reality yau da kullum, yau da gobe kan tabbatar da haka. A ƙarƙashin littafin Uthaymin sai ya ce akwai kaburburan da aka je a buɗe, sai a tadda alaman masu kabarin cikin alamar rahama. Da fuskar zaka ga gawar tana isar da wani sako, gangan jikin tana isar da wani sako da yake nuna cewa tana cikin rahamar Allah. Misali, ana iya zuwa abin da mutum ya shekara 30 amma kuma kaga babu wani abin da ya samu gawan shi. To wasu sukan bayyana wannan a cikin abubuwa da yake nuna alamar wata ajiya ce da Allah ya ajiya game da wannan mamaci. Duk da wannan ba shi ba ne gaya hujja ko kuma a ce hadisi ya nuna haka, cewa wanda bai riɓe ba a kabari alama ce da yake nuna wato cewa dan aljanna ne. Babu hadisin da ya nuna haka, sai dai alama ne daga cikin wasu alamomi da yake bayyana makoman shi wanda ya wato ainihin aka binne shi, ko kuma akwai wata sako da wannan gangan jikin da aka binne take ƙoƙarin isarwa. Ko kuma a je a buɗe wani kabarin a tadda alamar wannan gawa ta canza, ko wani ko gashin kansa ya koma yayi fari bayan baki ne, ko kuma fuskan shi ta lallauye, alamun dai ya sha wani irin nau'in azaba a kabari, ko kuma halittar jikinsa ya canza ya koma ta sifa wata dabba, ko kuma wani abu dai da yake nuna wata alama da yake nuna cewa mai kabarin ne yana cikin wani yanayi. Duka wannan wasu lokuta Allah yakan farar da su ne ba ko da yaushe ba, ba yana nufin duk mutumin da ya mutu ba akan shirya ba wai hakan yakan faru da shi zahira. A domin malamai sun yi saɓani game da azabar kabari da ni'ima da yake samun bawa a cikin kabari, a ina yake faruwa da shi. Wasu malamai suka ce a gangan jiki da ruhi, wasu malamai suka ce a ruhi ne kadai yake faruwa ba a gangan jiki ba. So wanda suka ce a gangan jiki da ruhi sai suke ce ai alama yakan bayyana mutum yana cikin rahama bisa yanayin yadda aka gan shi cikin kabarinsa.
Misali, idan wannan labarin da ake yadawa gaskiya ne daga Gaza cewa an buɗe kabarin wani shahidi, dalili ya sa an buɗe kabarinsa, an ga yana haske, haske na fitowa daga cikin kabarin. So wannan ba zai zama abin mamaki wajen Ubangiji ba ya farar da haka. So saboda haka wata alama ne da yake bayyana wannan mai kabari yana cikin rahamar Allah, yana cikin yardan Allah. Sabanin haka kuma, ko kuma wanda za a samu babu wani abin da zai bayyana, ɗabi'a yana nan a yadda al'ada ta kasance ta fuskan cewa idan an binne mutum, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Idan an binne mutum to zai koma ƙasa ya rududdige kamar yadda ɗabi'a ta tsara. Wato kaɗan ne daga cikin mutane wanda Allah yakan saba ɗabi'a da su ta fuskan ya bambance su da sauran mutane, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi cewa annabawa ba sa ribewa cikin kabarinsu, gawansu baya canzawa, wato jikinsu baya, ƙasa ba sa cin namansu. Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. So wannan yana ɗaya daga cikin misalai da zan kawo game da wannan abin da na ga yana yawo da kuma tambihi da nake so in yi. Domin akwai wanda zaka je ka ga an binne shi a kabarin shekara 30, amma wallahi an buɗe kabarinsa, yaran shi ma za su iya gane wannan wane ne, saboda babu abin da ya canza a jikinsa kuma bai riɓe ba. Wannan kaga wato ainihin Allah shi ya fi sanin lamarinsu. So a wannan mataki nake ganin cewa limisli hadha falyamal amilun, cewa wani abin in ya faru dalili ne. Kamar misali, manzala ya nuna mana cewa ya sha maka, Allah ya sha makance bayi daga sauraron abin da yake faruwa a barzahu, sai dai mutane da aljanu ba abin da za su ji sai dai dabbobi. Su ne kadai suke iya sanin abin da yake wakana a kabari, amma dan adam ba zai iya sani ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba dan kar ku binne ka dan kar ku kasa binne mutum ku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da na roki Ubangiji ya ji yadda ku abin da mamata ke yi. So kaga ya nuna cewa akwai abubuwan da suke faruwa, ayoyin Qur'ani kuma sun tabbatar da wannan, duk da akwai masu inkari game da azaba kabari. Je karanta littafin Sharhu Sunna ta Imam Bukhari, ya kawo tafsilat game da wannan kadiya. Kuma akwai ayoyi da suka tabbatar, kuma waƙi ya nuna wato ainihin cewa azabar kabari akwai ta, gaskiya ne, kuma ni'imar kabari gaskiya ne. So a wannan babin nake ganin cewa abubuwan da aka je ana yawo da su na batun wani a Gaza an ga haske a kabarinsa, duka wannan yana iya yiwuwa a zahiri Allah ya nuna haka, kuma yana iya bayyanuwa azaba ta bayyana ko canjin halitta don Allah ya zaburar da mutane ya tsoratar da su. To zalika yukhawifu Allahu ibadahu. Allah dai a hakan da yake tsoratar da bayansa, ya ce ya ibadi fattaku, ya ku bayina ku ji tsoron Allah. So a wannan matakin nake ganin ya dace in yi tambihi game da wannan. Na farko dai azaba kabari gaskiya ne, na biyu kuma gaibiya ce. Kuma abin da yake sahihi kamar yadda ya kawo a cikin littafin Fatawa Salata ya bi Uthaymin ta Uthaymin, sahihi shine ana yi wa ruhi ne azaba ba gangan jiki ba. To duk abin da ya bayyana a gangan jiki Allah yana so ya isar da wani sako ne, amma ruhi ake wa azaba, shine ran mutum da Allah ya cire. To ita ce idan Allah ya kaita makon wa aka kaita gawa ko aka kai mutum makwancinta, to ran Allah yake azabtarwa. Wanda suka ce Allah yana azabtar da gangan jiki ne da rai, suka ce saboda alama yakan bayyana a kai. Wannan kuma zai zama aya ce daga cikin ayan Allah. Sannan kuma bayyanuwar cewa wanda suka ce domin abin da yasa ake kore azaba a gangan jiki saboda ai mutum kura za ta iya cinye shi ko zaki ko kuma wuta ta kona gawarsa. Wannan ya nuna cewa babu azaba a kansa kenan. Akwai, saboda ruhi ake azabtarwa ba gangan jiki ba. To a wannan babi nake cewa wannan shine ƙarshen jawabi da zan iya yi game da kadiyar mamata da kuma yadda rayuwar barzakhiyya take. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya sa mu cika da imani.
Allah kuma ya mana tawfiki, ya mana sabati cikin lamarinmu. Allah kuma ka ji kan magabatanmu. Wannan shine risalar tawa game da wannan bidiyo da na ga ana yadawa, kuma shine dan gana gwami da nake gani ya dace in yi a dan wannan dama da na samu. Assalamu alaikum.